أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. آذن الله وأجارنا من النار. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan safiya ta Laraba, 19 ga watan Safar, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1447. Wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Dambu Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, an ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. To ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul Baqara. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 79. Da ƙarfin Allah za mu matashiya da farkon aya ta 80. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
To mun ji Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya zargi Yahudawa da masu kama da su wanda suke rubuta littafi da hannunsu, kuma wannan littafi su ce daga Allah ne, domin su karɓo su 'yan kuɗi 'yan ƙanƙani. Da wannan abin zargi ne ƙwaran gaske, ba haɗari kai ma Allah ƙarya. Wanda zai rubuta littafi to ya sani cewa wannan rubutun da yake yi to za a tsaye da shi gaban Allah, musamman in ya jingina ma Allah ko ya ce gashi ma ya fi na Allah. Sa akwai waɗannan rubuce-rubucen na nan suna yawo a duniya, ta a rubuta da hannun shi ya ba shi falalan da Wannan falalan ya fi littafin Allah wanda in kuka riƙe kuka karanta za ku shiryu. To zargi ne babba ba ne ya tabbata duk wanda ya tsinci kansa a wannan ramin wuta zai shiga, Allah ya tsare mu. To shine Allah ya ci gaba da yin mana bayani akan ta'annici na Yahudawa. Allah ya ce wa qalu, sun ce, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, ce har abada wuta ba za ta shafe su ba. Ma ka gansu a wuta illa ayyaman ma'dudat, sai dai kwanuka ne kidayayyu, kwana 40 kawai za a jefa su a wuta, ka ƙona su bayan kwana 40 kuma a fitar da su, shi ma kwana 40 ɗin jan musu aka yi. Iyayensu ne suka bautata ma ɗan maraƙi, in ya Allah bai yafe musu ba. Suka kwana 40 sai a fitar da su. Ko daga nan kuma ba wanda za su maye mawuta, suka ce sai annabi da sahabbansa. Ilimin gano wannan da kyau shine Allah subhanahu wataala ya kaito magana, ya ce ga abin da suke cewa, su ba za su shiga wuta ba sai dai kwanuka ƙidayayu. Kaga a nan sai mu ce a shiga fa za ku yi, ko ba haka ba ne ba? Kuma ba wai ƙidayayu ba, aya ma za ta gaya mu. Kai ko na saka minti, tun mummuni na hakika yana kyaman wuta. Kila mun fahimci wannan da kyau. Yasa masu hankali cikin sura Ali Imran suna cewa ne rabbana innaka man tudkhilan nar.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Suna cewa rabbana, ya Ubangiji, innaka man tudkhilan nara, ya Ubangiji, kai fa duk wanda ka shigar da shi wuta, faqad ahzaita, haƙiƙa ka wulaƙanta shi, ka kaskantar da shi. Ba abun kunya a lahira a zo da listin yan wuta ga sunanka. Billahi lazi taɓewa kenan. A za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, tsomawa ɗaya za a yi mishi a jahannama, a ce yaya, mene labarin daɗi? Wallahi tsomawa ɗaya ta yi formatting ɗin hankalinsa. Zai ce bai san wani abu daɗi ba a rayuwa, bai taɓa ɗanɗana wani abu daɗi ba. Za a zo da wanda ya fi kowa shan wahala, ana tsoma shi tsomawa guda a gidan aljanna, ce yaya wahala? Ya ce mun yi bai bai da ita, ban santa ba. Ko nan duniya wani ya yi, ko nan duniya irin waɗanda suka sha wahalan nan, in suka yi kuɗi sai ga lokacin da suka sha wahala sun yi furfura na wahala, amma da sun yi kuɗi zai ga furfuran yana sheƙi, ya manta ma ya sha wahala. To ballantana lahira, zai ce bai san wani abu daɗi ba. Yasa ga duk mai hankali tsoronta yake ji, firgicin shi yake, firgici da razani yake yi mauta. Domin a Ali Imran da Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu.
ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah na tsoratar da ku azaban kansa, ma'ana azaban da shi ya tattala. Ina firgita ku da shi, yana tsorata ku. Wa ila Allahi al-masir, zuwa ga Allah za a koma. Can kuma rabbana innaka man tudkhilin nara faqad hazaita wa ma lil zalimin min asa. Zalimai a wuta ba za a taimake su ba. A cikin suratul Furqan ce wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Na'am.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم.
Na'am.
إن عذابها كان غراما.
Innaha.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Allah ya Ce wallazina yaqulu wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, su bayan Allah na kware suna kwana ne suna sallah, suna sujjada, su tsaya su karanta suratul baqara, Ali Imrana, Nisa'i, su yi ruku'u, su yi sujjada. Wannan shine ɗabi'un bayan Allah na kware. In kaga baka tashi kana sallan dare, to Allah ne ya fatattake ka. Kila mun gane, domin appointment ne tsakanin bawa da Allah sallan dare. To da kaga baka tashi baka sallan dare kwata kwata, to Allah bai gayyace ka fadan shi ba. Na ko san billahi lazi ko fadan sarki aka tafi an jima sai da ka shiga aka kore ka aka yi fita, an gama wulaƙanta ka. Lalle fadan Allah. To su ɗabi'unsu ya bi tunan lirabbihim sujjadan wa qiyam. Alladhina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannama. Cikin manyan-manyan addu'o'insu suna cewa ne, ya Allah ka kautar da wutar jahannama gare mu. Inna azabaha kana garama, lalle azaban wuta tara ce. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama, ita fa mummunan matabbata ne, kuma wallahi mummunan madawwama ne. Cewa waye gari ga ka zaka shiga wuta, ba bala'in da ya kai wannan. Amma su lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, ya kwanuka ne yan kaɗan. Allah ya ce kulce da su, attahassum inda Allah ahada, shin kun riƙe alƙawari ne da Allah akan haka? Cewa kun shiga wuta ku ba za ku, in kun shiga wuta ba za a yi muku azaba sai na kwana 40. Falam yukhlif Allah ahada, in ko kun yi alƙawari da Allah ne akan haka, to Allah kan baya saba alƙawari. Ku jira ku mutu. Eh, ku jira ku mutu, ku shiga na kwana 40. Eh, kullu atin atin wa kullu atin qarib. Ba dai ya ce kwana 40 ba, to in alƙawari da Allah ne to ku jira. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna, ko kuna faɗin abin da ba ku sani ba ne ga Allah. E, duk wanda ka je yana kasassaba akan wuta ya jahilci Allah. Ya ce ai wasu ma ba za a yi musu azaba ba, ko za a yi musu azaba sai da ruwan sanyi, sun fi ƙarfin wuta. Billahi lazi wanda ya faɗa haka ya jahilci Allah. Wallahi ya jahilci Allah. Ai su sharifai ne na Allah ne. A ala gafata malam, man abda bihi amaluhu lam yasil nasabahu. Duk wanda aikin shi ya ɓaci, wallahi dangantakan banza ne, dangantakan banza ne. Wanda zai gaya maka haka ya ɗauke ka, ma'ana duk wanda zai gaya maka haka ya jahiltar da kai. Ah, to matan Annabi Nuhu a wuta, akwai leshen ɗin da ya kai wannan? Mijinta annabi ne. Matan Annabi Luda a wuta, mijinta mai annabi ne. Kal'ana a wuta, baban shi annabi. Azara a wuta, ɗan shiwa annabi. To sai kuma waye saura? Ai kai ka san ma wanda ya zo ya gaya maka haka, abin da yake cewa baka san Allah ba. Ya gane kawai kai sakare ne, baka san Allah ba, amma wallahi in ka san Allah bai zuwa ya gaya maka haka. Ko ne zo ya ce maka kawai zai shigar da kai a jihu, ka yi tsiyanka abin da ka ga dama, kawai za a dinga smogal ɗin kai. A ya nuna maka ai baka san Allah ba. Kila mun fahimci wannan da kyau. Ko ya ce maka wa ma min ahadin min awliya illahi kulluhum yaskuna ashabuhu wa aliya jannati bi kulli hisabi wala iqabi suwa ana, ya ce walau amilu fi zambi kulli jarimati. Ce wa ma min ahadin min awliya illahi kulluhum, ba wani cikin waliyan Allah gaba ɗaya, yaskuna ashabu wa aliya jannati, wanda zai shigar da sahabbansa aljanna firdausi biduni hisab, ba tare da hisabi ba, wala iqab, ba tare da uquba ba, ya ce suwa ana in ba ni ba. Walau amilu fi zambi kulli jarimatin, ko da ya aikata duk zunubi, duk wani jarima, sai na kai shi aljanna ko Allah baya so. In kai shirka zai kai ka, in kai zina zai kai ka, in kai sata zai kai ka. Haka Shehu Tijjani ya faɗa cikin Yaqutatul Farida.
Kaga ya raina maka hankali, yana nuna maka baka san wane ba, kai baka san Allah ba. Ilimin gane wannan da kyau. Shi yasa Allah ya ce am taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna, ko kuwa kuna faɗin abin da baku sani ba ga Allah. Sai kuma ya ce
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك
Na'am.
فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce bala man kasaba sayyi'atan. Allah ya ce maganan ba haka ba ne. Man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata mummunan aiki cikin Yahudu, cikin Nasara, cikin masu imani, duk wanda ya aikata mummunan aiki, wa hadat bihi khati'atuhu, sannan kuma shirkansa, gangancinsa ta gewaye shi, ma'ana zunubi ya mishi katangan ƙarfi, khada gabas zunubi, ta yammansa zunubi, ta kudu zunubi, ta arewansa zunubi, ta ko'ina. Allah ya ce fa ulaika ashabun nar, to wa'ina yan wuta ne. Eh, ba ka ba wuta, eh to ya zama ba ka ba zunubi, eh ba ka ba shirka, duk wani nau'i, ba ka ba bid'a. Ilimin gano wannan da kyau. Fa ulaika ashabun nar, Allah ya ce wa'annan yan wuta ne, hum fiha khaliduna. Kai ba wai kwana 40 ba, wallahi duk wanda ya zo da kalin kiyama da shirka, Allah ya ce in ya shiga wuta ba zai fita ba. Hum fiha khalidun, in suka shiga shi za su me? Za su dawama. Ilimin gano wannan da kyau. Kaga me yake nuna maka? Ashe wancan da'awan ƙarya ce. Algafta malam, kaga kar ka yadda ka je lahira da matsala. Ka ce ai akwai wani, a'a ba nan duniya ba ne, nan dai duniya dai akwai wani, ya akwai su wani da wani, amma ko su ka sani inna likulli malikin hima. Wallahi akwai inda ba zai iya fitar da kai ba. To nawa ne matsaloli nawa? Bagan duk wanda suke riƙe wasu suna ganin cewa za su saving ɗinsa a lahira, tun duniya fa yana gidan gado. Kuma ga shi ya manna shi a riga, ya sa shi a riga, ya sa shi a baya, kuma yana kasa a tarugu. Ya sa shi a riga, ya sa shi a gaba a baya, kuma ya kasa dankali. Ya sa shi a riga, ya sa shi a baya, kuma ya koma yana talla kwararo kwararo. To algafta malam, ina ai tun ana ya kamata a ɗan laluba a ga ba ka da wata matsala. Kaga ka manna banza kawai, ko ba haka ba ne ba? Kun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka ka riƙe Allah ka huta. Allah ya ce hum fiya ko hum fiya khalidun, in suka shiga za su dawwama a ciki. Sai kuma ya ce
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
To bayan ya yi maganan kuma mutanen banza da sakamakonsu shine wuta, kuma in sun shiga za su dawwama, sai Allah ya kawo maganan mutanen kirki. An yi maganan mutanen banza ka tsorata, sannan za a yi maganan mutanen kirki domin me? Ka sa rai. To haka ake so ka zo gaban Allah, bainal haufi war raja. Kana jin tsoron azaba, kar ka miƙe ƙafa ce maka ai ba matsala, ba matsala. A ka zo cikin tsoro, haka ake so. Da an karanta ayoyin azaba ka firgita, ka razana. Shi sa mummuni na haƙiƙa, wallahi barin ga muku, yana ƙara imani. Firgici da razani na ƙara samun shi. Akwai fa matsala, akwai fa matsala. Bai ba kan shi taskiya, bai ba kan shi aminci. Munafiki na haƙiƙa ta sahulanci da aiki, amma kullum kuma yana ganin ai ba matsala, ba matsala.
Ilimin gane wannan da kyau, shi yasa za ga Qur'ani sai ya zo masaniya, walaqad atainaka sab'an min al-masaniya.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Allah ya ce walaqad atainaka sab'an min al-masaniya, hakika mun baka bakwai wanda ake maimaitawa. Sai ya ce wal qur'anil azim, da abin karanta mai girma. Shi kuma abin karantawa shi ma sai ya ɗauki masani, abu bibbiyu. In an yi magana mutanen kirki sai a magana mutanen banza. Wai an kasa maka ne yanzu kana da hankali. Ilimin fahimci wannan da kyau, kana da hankali yanzu. Nan mutanen banza ga sakamakonsu, sun yi aikin banza kuma ga inda Allah zai kai su. Nan mutanen kirki ga sakamakonsu, sun yi aikin kirki ga inda Allah zai kai su. To an kasa maka. Adduddu biduddi yazkaru. Da an zo shikenan sai a ga aikin hankali. To da ka ji sakamakon mutanen banza sai ka tsorata. Shi yasa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a firgici da razani suke, firgici da razani. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce na samu mutum wurin 30 wallahi suna firgici da razani akan munafunci, suna tunanin anya ba su ciki. Hanzala zuwa ya ce manzo Allah na faƙa Hanzala, na faƙa Hanzala, Hanzala munafiki ne, Hanzala munafiki ne. Ya ce me ya kai ka ga munafunci Hanzala? Ya ce to a gabanka mu natsu, kai ka ce inda tsuntsu zai sauka a kanmu zai gama daman-daman sai tashi. Amma muka koma gida kuma iyalanmu muka shiga cikinsu, mu shiga walwala. Ai wannan munafunci shi yanzu wannan abun kawai yasa bai natsu ba. A gaban manzan Allah a natsu, a gida walwala. To mu kuma ba, ko ba haka ba ne ba? Ba wai gaban Allah, gaban manzan Allah ma a natsu ba, a inda ake qala Allahu qala rasulun ba jin haushin wurin kake yi. Haka ne ko ba haka ne ba? Kullum kana tafiya ne cikin wai kai walwala, kai abin da kake so ka huta, ba a nan duniyan ba. Allah bai halitta hutu a nan ba. Inda Allah ya halitta a huta a sha daɗi, wallahi lahira ne. Nan duniya ina fal yawmu amal bila hisab wa gadan hisab bila amal. Yau aiki ba hisabi, gobe fa hisabi ba aiki. Ilimin gano wannan da kyau. Sai na Umar kuwa zuwa yi ya samu Huzaifa bin Yaman, sahibu sirrin Rasulillahi, ya ce kai da abokin sirrin manzan Allah, ba zai yi a ce annabi bai sanar da kai munafukai ba. List ɗin munafukai na hannunka, duba mun ka gani ba sunana. Sai na Umar falan ba na biyu. Yanzu kai in aka zo ana bayanin shirka, a to ai kai ka san mushrikan, baka tunanin za ta iya cafko kafarka. Shi ya fi sauƙi wallahi. Shi yasa da muka bata aminci sai tana cafkan tana cin kwalan. Kaga mutum a kalmominsa shi in an yi duniya dan manzo, ko ba haka ba ne ba? Na rantse da annabi kuwa, duk ba yana fitowa bakunan mu ba, ko ba haka ba ne ba? Ka ba ta aminci sai ta ci kwalanka baka sani ba, ta taɗe ka. Ka ba bid'a aminci ta ci kwalanka. Za a yi addu'an uku kana nan, za a yi bakwai kana nan. An zo neman auren yanka, to ai abin ne ya ne. Ahli sunna ba mana je neman auren yan shi sai ya kauce, sai ya tura ma kannin shi da ya yi shi. Ai gida ne ya ce to a kawo gaisuwan uwa da uba, a kawo asin da asin. Haka ne ko ba haka ne ba? Sannan za a yi dukiyan aure, za a yi kayan aure, dukiyan auren ma a bashi. Kuma yar ahali sunna ɗan izala, Kaga da yake gani ya ba kanshi aminci, sai gashi ya faɗa. Ai yakka ce, sun san aƙidanka, ai sun san ko raba jaha. Ranar Juma'a sun san inda kake sallah. Subahi baka yi sallah da su ba, azhur baka yi sallah baka yi da su ba, la'asar baka yi da su ba, magariba baka yi da su ba, nasu daban naka daban. Idan aka zo ne nan za a haɗe. Akwai wanda ya zo yana neman aure, aka ce ai ni zan tafi, na ce a'a. Eh, na ce wanda dai za su tafi su tafi. Aka matsa, na ce akwai inda zan rana, akwai inda zan rana, ba nan ba ne. Aka ko tafi, ana tafiya aka kaso, ce za a yi gaisuwan uwa da uba. Sai mun dai san duk da dai ba kwa yi, amma ko ba yawa, ka san mayu ne, ko ba yawa. Sannan aka kawo dukiyan aure daban, sadaki daban. Ka san abin bakin ciki, dukiyan auren ya fi yawa. To kaga nan wani gadan zare ne. Da za a auren ta ce ba ta yi, me za a ce ta biya? Ba kuma an sa ba sadaki, kuma wancan shi ya biya, ta ci banza. Ku rinka lura da shi da kyau. Sai a ce dukiyan aure 250,000, sadaki 50,000. Kun fahimci wannan da kyau ko? Suna zuwa suka faɗa, na ce to ku je ku gaya musu sadaki muka sani, mu 'yan izala ne, shi ma ubanta ɗan izala ne. Shi to ai shi wallahi abu ne na family, haka suke yi. Ka gani ko? Duk wannan shi ya su kurkuta aure, wallahi shi ya su kurkuta aure. Ku gane wannan da kyau. Shi sa ga ai ta shan wahala. Kana jin wai tsaya ba wai matasa ba su da abu riƙe mata ne, ba su da abu riƙe aure ne, wallahi suna da shi. Ina rigiman take? Zunzurutun 400,000, 500,000 ɗin nan ya cire ya miƙa, nan fa zufar take. Shugaban malamai, shekaran jiya muna ta waya da kai, kana ce mai ya jiki, na ce ai na ji sauƙi har na je karɓa, na je neman aure. Wani cikin alarammomi na ya nema aure, ya zo ya gaya mu, ya ce mu za mu tafi. Ina kama hanya na ga Malam Mustapha, ya ce mai na za ka je? Na ce taso a tafi da kai. Muka hau moto, na ce za mu je nema wani aure ne. Na ce ka san wani abu mamaki? Ya ce a. Na ce shi ne mai neman auren yana da mata guda ɗaya, uban matan shi ya zo yanzu da shi za a nema auren. Uban matan, uban matan. Ita matan ne ta mai waya, ta ce da Allah dai ya zo ya karɓo mai, ya nemo wa, ya zo ya shiga cikin tim ɗin neman auren. Kaga wannan matan Allah da za ta aljanna yi. Haka ne kuma haka ne ba? Matanka ne aka ce amaryanka ne, tun ana abin zai su kurkuce. Iyayen za su ce wallahi ba za mu bayar ba, tun da taimata gori ɗan da nan mata za su shigo abu ya lalace. Ya Malam Mustapha ya ce min ko wallahi ina da abin da zan yi, amma mu dai je ni in ga wannan. Muka ko tafi. Muna tafiya muka tashi muka je wurin iyayen. Shi kuma muka sa a gaba, shugaban izala ne na jihar Legas, ya kuma taso musamman ya zo Zaria. Muka tafi muka ce mu sa shi a gaba. Yana zuwa ya ce wane ne ya turo ni zuwa ga abun waliyyatakanku, cewa in ma za ku bani aurenta yanzu shi ya fi kusa da sunna. Wallahi da kaji haka Ya ce shi ya fi kusa da sunna, za mu karɓa mu kai mashi. Shi kuma waliyin yana karɓa sai shi to shi wannan abin duka mai sauƙi ne, idan shi kuma za mu wanke mu bashi, in muka bashi kawai ta tattaro kayanta a jaka kawai su wuce. Ila ka fahimta. Sai wurin ta ɗau dama-dama, sai ne wuf, sai na cafe. Ina cafiya ne ta'awiz ne inna alhamdulillah, sai na gabatar da shi, na gabatar da duk wa'inda muka tafi gaba ɗaya. Shi to kuma ɗayan cikin huɗu ne kawai, ko dai yadda ya nema yanzu nan ku yanke sadaki ku ɗaura aure, ko ku yanke sadaki ku sa lokaci, ko ku yanke sadaki shi ya faɗi lokacin da yake so, ko ku yanke sadaki ku ku yi shawara da shi yaushe yake so ya matso ku matso. Suka yi kiki ka kaso ma suka ce to bari su ɗan je su tattauna. To yanzu wannan fa sirikin shi ne ya zo nema ya nuna muku sunna kai tsaye. Tun motsin da za su yi yanzu za su kifa da yansu. Haka ne ko ba haka ne ba? Dole su shigo wannan ƙofa. Suna dawowa suka ce to sun zaɓi su yanke sadaki yanzu su ɗaura aure. Sadaki nawa? Suka ce 250,000. Na ce ku bani account. Ne haka zan tura. Ya ce malam dakata, ni zan biya sadakin. Shi uban yarinyar kenan. Ya biya sadakin aka ɗaura auren nan take. Shi ya tura mu neman aure, mu kuma mun dawo da me. Sai shi sirkin ya kira shi ya ce to kai fa an ɗaura maka aure. Ce baba da gaske kake? Ya ce a shi na taɓa maka ƙarya. Shi kenan an yi an gama. Mun haɗu da shi a hanya nake gaya mai to kaji kaji, na ce kaga yanzu a kashe 10 an zubar maka da 8, ba invitation, ba kayan aure, yan kajin nan da za ka zo ka gaggasa ka ba mu, motocin ɗaura aure 12, duk babu, duk an ƙone maka, kuma sunanta matanka. Wannan fa ba za ka iya a gidanka ba, sunanka a halin sunna. Ba zan iya a gidana ba, sunana ahlus sunna. Ina matsala yake mata? Ina matsala yake dangi? To ga nan an tara matan, ka samu mutum ɗaya a ɗakinta, mace ɗaya ta gaya mu a ɗakinta tana da 'yan mata 5, duk sun isa aure, 'yan mata 5. Akwai baban da ya shigo cikin gida, ya shigo cikin gida, shi tana bakin rijiya, ya sha uwan ne. Kawai ya je cafkota, ya ta ce baba ni ne. Kaga ya fada cikin bala'i. Duk wa'innan su ne bala'o'a. Wallahi billahi ala gafata malam, abin nan da muke faɗi sunna sak bid'a ne, wallahi sai mun dawo ta. In ba ka ba ƙarya muke yi, zargi Allah yi. A ta'amuruna nasa bil birri.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Allah ya ce a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, yanzu za ku ringa umurtar mutane da da'a. Duk duniya an san ku ko ahli sunna ne. Wa tansawna anfusakum, sannan kuma ku ringa barin kawunan ku. Wa antum tataluna alkitab, alhali kuna da awan karanta littafi. Allah ya ce afala taqiluna, ba ku hankalta? Sai Allah ya zarge ku da hauka. Ila mun gane wannan da kyau. Wani mahaukaci ya ga wani mahaukaci ya yi tsirara, yana zuwa ya ce kai zo nan, mahaukacin banza, mahaukaci wafi, ku kuke jama mutane abin magana.
Ya daga hannu ya ba mahaukaci na mari gau gau, ce ka fito tsirara, in na ƙara ganin ka tsirara wallahi sai ka ga abin da zan maka. Ya juya ta ce zuwa nan na ce, sai ya cire kayan shi gaba ɗaya, sai ce kai sa ɗan banza ka ƙarasa gaba. Shi ya tafi mene tsirara. To shi ne kamar nan fa zargin da aka yi maka kenan. Duk mai da'awa, duk wanda ya yi da'awan abu ya ƙi tafiya akan wannan abu, wallahi bai canza da wannan mahaukacin ba. Baka canza ba. A ganka sak. Amincin da muke bata ita ce matsala. Shi sa ga da aka yi maganar mutanen banza sai aka goya da mutanen kirki. Wai me yasa can ka tsorata nan fa nan kuma ana son ka samu raja'i. Shi yasa Allah ce wallazina amanu, Allah ya ce waɗanda suka yi imani wa amilu salihati suka aikata aiki na ƙwarai, ulaika ashabul janna, Allah ya ce wa'innan su ne yan aljanna, hum fiha khalidun, in suka shiga kuma za su dawo a ciki. Ma'ana waɗanda suka yi imani da abin da ku kuka kafirce ma kenan, wa amilu salihati suka aikata abin da ku kuka musanta, ulaika ashabul janna, Allah ya ce wa'innan su ne yan aljanna, hum fiha khalidun, in suka shiga kuma za su dawwama a ciki. Sai kuma ya ce
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am. To bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayanin mutanen banza da mutanen kirki, to sai kuma ya goya zuwa ga alkawarin da ya yi ga Banu Isra'ila. Allah ya ce wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila, tuna lokacin da muka ɗauki alkawarin Banu Isra'ila. Na ɗaya, la ta'buduna illa Allah, kar ku bautata ma kowa sai Allah. Kila mun gano wannan da kyau, wannan shine asalin ibada, shine takaita bauta ga kowa, ka tabbatar da shi zuwa ga Allah. Kore bauta ga kowa, tabbatar da shi zuwa ga zuwa ga Allah. La ta'buduna illa Allah, to ta mu kowa sai Allah. Shine manufan zuwanka duniya. Karka yadda ka fita cikin wannan sakan minti, sakan minti sunanka kenan bawa. Bawa kuma sai yadda mai gidansa ya yi da shi. To haka kake, ka waye gari a haka. La ta'buduna illa Allah, kar ku bautata ma kowa sai Allah. Wa bil walidaini ihsana, iyaye su kuma a kyautata musu. Eh, yanzu daga haƙƙin Allah sai haƙƙin wa mutane. Kamar yana so ya gaya maka bayan ihsani zuwa ga Allah, bauta babu shirka, to ba abin da Allah yake so face ya ga ana kyautata ma mutane. To a mutanen kuma babin fari lamba na ɗaya su ne iyaye. In ka bautata ma Allah ka zama abidi mai bautan Allah, amma kana saba ma iyaye, aikin banza ne. Kasa abin da yake ci kenan kaman wutan daji, maza da mata. Yanzu 'yan mata da yawa sun fi ƙarfin iyayensu mata, samari da yawa sun fi ƙarfin iyayensu maza. Ta faɗa ta mayar mata. Duk da wani abin na kan faɗa fa, wallahi wani abin fa da rashin aure fa, wallahi da rashin aure. Wata bozan budurwan da kake gani aure ta buƙata bata samu ba.
Kai, na kan faɗa, kaga yarinya da ta wuce 7-3, tana wuce 7-3, tun ba a yi sa'a ba kuma shi kenan. In dai ba ta saba ta yi aure ba, ba za ku samu kanta ba. Shi yasa ga mutanen da ba ta riba 7-2, 13, 14 ta ƙarasa a can. Farillan zafin kai, to kafin ma ya fito an durmushe shi. Duk yan rawan TikTok ɗin nan da kake gani, duk kakkawa da kanka. Ta social media tana ta gantsala rawa, wallahi hauka ne, hauka ne. Ita san bala'in da take ciki. Kun fahimci wannan da kyau ko? Namiji da ya kai 7-4 an gama. Shi ma ba ya sa ba, rawan kai zai fara, sai kun yi kokawa. Ya za ga mutanen da bakwai da ya kai 7-3 zuwa 25. Na yi wannan magana a wani wuri, aka ce wani matashi ya shiga gida ya ce, "Kai, yau na ji daɗin karatun malam, ashe ma na kusa." Wallahi na kusa. Bakwai huɗu ba aka ce, yanzu ina da 26. Saura nawa kenan? Saura biyu. Kaga wannan kaɗai nesa ta zo masa mai kusa. Saboda da an maganan yana gangarowa, yana tunanin wannan gariza insaniya zai sauka. Da yawa sun tsinci kansa suna sa auren. Ina ce a sai ya gama karatu. Malam, ba abin da ya haɗa aure da karatu. Hanyar jirgi daban na mai na mota daban. Wata a ce ita ma sai ta gama karatu. Ba abin da ya haɗa. Kowanne yana ci mai gashin kanshi ne. Ina faɗi ina nanatawa, ko haddan ƙur'ani take yi, haddan ƙur'ani yake yi. Ya ɗauko daga fata sai da ya zo suratin nasi, shi ma sauran minal jinnati wan nas. Aka ce miji ya zo, ba a cewa bari a dakata, ba a cewa bari a dakata, a yi aure kawai. Wasu iyaye su biyu abokan juna ne, ɗaya ɗan bokon, bokon ma na aƙida na tsiya, ka sa akwai 'yan boko aƙida wanda su 'ya'yansu fa sai sun kai wani daina. Kaga ta nuna tana sa aure, ya ce ina. Ya nuna yana sa aure, ya ce ina. Kaga saurayi ya bushe, ya lalace, fatan shi har tana naɗewa kamar karauni, duk ya fita hayyacin shi, ya yi wani doro, billan wuya duk ya fito mashi, yana tafiya yana tangaɗi. Amma dai sai ya kai. Mace ne ma haka, ce ta aure take so, ya ce a. Ko wanda ta ce mishi ta fa aure take so, ya ce wallahi ba zai mata ba. Ce ba dai ƙurewa dai, ƙurewa dai, yanzu in na ƙe miki ba iyaka ne ki kawo min shege gidan nan ba, ki kawo zan goya. Wallahi haka ya ce mata. Wai ba iyaka dai shege ba, ta zo da shi zai goya. Irin wannan da yawa mata sun tsinci kansu sun zama gantalallu da sunan karatu, mazaje sun zama gantalallu da sunan karatu. To shi kuma ɗayan, shi kuma yaran shi da sun tasa zai musu aure, kuma abokan juna ne. Rannan sai ya sanya ma ɗaya rana, sai suka hau moto da yaransu su abokan juna da su kuma iyayen, suna tafiya a mota. Cewa ne an ce ka sa ma wani rana? Ya ce eh. Ya ce ai ka san rayuwar ne sai a hankali, ni kawai da zarar na ji muryan yaro ya dan kumbura ya dan fashe sai in sa mai rana mai aure kawai. Ce to Allah ya sanya albarka. Wannan yaro yana moto yana can baya ya ji. Ashe formulan shine in murya ya mai ya dan kumbura, Da ya zo gaida baba da safe, ce, "Baba, ina kwana." Ya ce, "Me ya samu muryan? Ko baka da lafiya ne kana mura ne?" Ce, "Wallahi na waye gari ne na ji muryan ta fashe." Ce, "Ka ci durin uwa da fashe murya." Saboda haka duk rintsi in ka biyo sai kaga irin waɗannan duka wasu abubuwa ne wanda ya kamata mu shiga taitaye mu jama'a. Wasu yaran da yawa wannan abin ya kai su gariza insaniya ne. Wa bil walidaini me ihsana, ce iyaye a kyautata musu, a kyautata musu da magana, a kyautata musu da aiki. Dan a nan mutane sun kaskashe biyu, akwai wanda zai kyautata da magana, da baban ya kira shi, shi sannu baba, jikin shi yana rawa, iyakan nan ya tsaya. Amma ba abin da ke hada shi da baba, yana sana'a, silifan baba ya cinye ba zai siya mashi ba, hulan baba ya koke ba zai siya mashi ba, baba yana tafiya yana raraka ba zai ba shi ba. Kaga nan baka kyautata mashi ba. A'a, yanda ka je ina kwana ina gajiya, duk abin da ka sama babin fari yana da nasiban mafaruda, baba tana da nasiban mafaruda, ka tsinci kanka haka sai Allah ya sa ma albarka. Wallahi baka tsiyacewa. Duk wasu tangarɗa da suke zuwa ma mana a rayuwa, wasu fa ya samo asali ne daga watsar da iyaye. Wa bil walidaini me ihsana wa dhil qurba, sannan da makusanta iyaye. Kila mun gane, domin akwai wanda shi ba zai haihu ba, to haifa mishi za a yi. Shi kenan yanzu wan babanka, kanin babanka zulqurbansa ne, kanuwan mahaifiyanka, yan mahaifiyanka zulqurba ne. Kai ko da ma sun haihu, ba kowa kuma Allah zai shirya ma ba. Ko da ma Allah ya shirya musu, to kuma ko ba komai in sun ganka kana ƙara motsa bi, kana ƙara ba bishiyan zumunci ruwa. Ko ba haka ba ne ba? Ta yawa wannan gaba za ga mu cika damuwa da shi ba. Wani ma kaga zai hango wan uban ne ya kauce da kaya, wani wan uban yana gaba da shi, kanin uban yana gaba da shi, kuma iyayen suna gani. Kun kashe zumuncinku, kun kashe dangantakanku. Allah ya ce wa zil qurba wal yatama, sannan da marayu. In an ce maraya shine wanda baban shi ya rasu bai balaga ba. Yasa principal a cikin kwamitin ku na marayu ku rinka duba wannan. In kuka ba shi tallafi, shekara mai zuwa sai kuka ga ya girma, sai a cire sunan shi a sa wani. Ya domin wanda ake ce ma maraya shine wanda babansa ya rasu bai balaga ba. In ya balaga ya je ya nema. Cikin mata fa ita ma tana da wannan, za ta hau wannan definition ɗin, sai dai ita kuma idan ta kai wannan lokacin ba ta aure ba, to za ta shiga cikin gajiyayyu, sai dai a sanya ta cikin mai gajiyayyu. A'a, ta yi aure ta fito, sai a sanya ta cikin zawarawa. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Amma ga shi ɗin mai ce ai maraya babana ya rasu a ina? Ina mun gano wannan da kyau. A'a, maraya in dai a jinsin mutane ne, shine wanda baban shi ya rasu bai balaga ba. Wal masakin, sannan da miskinai. In an ce miskini, fakiri ya shiga. Kila mun gane, shine wanda bai mallaki abincin shekara ba da wanda bai mallaki abin da zai ci yau ba. Su ma duka Allah subhanahu wataala ya ce a kyautata musu. Wa qulu lin nasi husna, sannan ku gaya ma mutane magana mai kyau, magana mai daɗi. Allah yana son wannan. Cikin abin da yakan zaunar da mutane lafiya ya kawo kwanciyar hankali akwai zaɓen magana. Kai ya zamo kai duk abin da ya fito bakinka za ka auna. Ya ce ai wallahi ba na shakkan kowa, in raina ya ɓaci komi zan iya faɗi. To wata ran za ka yi radda kuwa.
Wata rana za ka yi mai, za ka yi ridda. A za ka yi magana sai ka zaɓa. Yanzu wannan kalman in na faɗa mashi, inda ni za a gaya ma fa. To ma'aunin magana ke. Ma'aunin magana, in ko ba haka ba sai ka halaka. Kai shi yasa shi magana ma an fi son kullum sauraron ka yafi yawa fiye da maganarka. A ka kalli bakin ka mana. Harshe Allah ya rufe shi da haƙora, ya rufe shi da mai kuma da labba. Amma kunnuwan kunninka gashi buɗe. Wai kama ana so a gaya maka ka takaito a can, ka wadatu a nan. Nan fa Bashir ibad allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Nan kuwa ba kuffu alayka hadha, kuffu alayka hadha. Ka kame, ka kame, domin ana kifar da mutane a wutar jahannama ne da abin da harasan sai girbo musu. Kila mun gano wannan da kyau. Kakka zamo harshen ka ya zamo ya naɗo a fatin lisan, fitintunin harshe. Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, gaya mutane magana mai kyau. Wa aqimu salata, sannan kuma ku tsaye da sallah. Wa atu zakata, ku ba da zakka. Allah ya ce thumma tawallaytum illa qalilan minkum, sai banu Isra'ila sai su kuka juya baya. Illa qalilan minkum, sai dai yan kaɗan daga cikin ku. Wa antum muriduna, alhali kuna sani kuma. Wa antum muriduna, alhali kuna karkacewa. Duk wa'innan alƙawura da Allah ya yi da ku sai kuka rusa shi kuma. Ila mun gane wannan da kyau, kuka rusa shi. Shi yasa a cikin tafsiri a gurguje ya ce yuzkaru Allah ta'ala bani Isra'ila bima amarahum bihi min al-awamiri. Yace Ubangiji subhanahu ta'ala yana faɗakar da banu Isra'ila game da abin da ya umurce su da shi. Min al-awamiri, na umurci, na umurni. Wa akhadhahu mithaqahum, sannan ya ɗauki wannan umarni a matsayin alƙawarin su. Ala zalika, akan haka, wa annahum tawallaw an zalika kullu, dukkan wannan alƙawarin banu Isra'ila suka yi tawaye. Wa aradu amdan, suka kauda kai da gangar. Wa hum ya'rifunahu, alhali su sun san wannan alƙawarin daga Allah ne. Wa yazkurunahu, sannan su din kuma suna tuna wannan fa alƙawarin Allah ne. Fa amarahum subhanahu, Allah sai ya umurce su, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Hadha amrun bi ibadati llahi wahdahu, wannan umarni ne da Allah ya yi akan bautar shi shi kadai. Wa nahyi an shirku bihi, da hani akan tarayya da sanya mashi abokin tarayya. Wa hadha asalin din, wannan shine asalin addini. Baka fara addini daga tushe ba, ka zama mushriki. A asalin addini, algafata mala, awwalu ma yajibu bihi, awwalu ma yajibu al mukallafi mai tasihu imani. Kaga mai hadari ba zai karanta da fiqhu ne, amma ya ce a fara da me? Da aqida. Sai fara da aqida, shine asalin addini. Domin da zaran ka zo gaban Allah da shirka, ka lalace. Annabawa 18 Allah ya ƙirga cikin suratul An'am, ya ce walau asharaku.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walau asharaku, da ya ce su 18 za su yi shirka. Kai, shirka bala'i ne malam. Lahabida anhum ma kanu ya'maluna. Allah ya ce duk abin da suke aikata sai Allah ya bata. Shirka na rana ɗaya. Shi idan aka zo aka ce bar shirka malam, ka bari kawai. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi yasa malai shine asalin addini. Sun maƙala, sannan sai ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. Ai ahsanu bil walidaini ihsana, ai ku kyautata ma iyaye kyautatawa. Wa hadha ya ammu kulli ihsan, in aka ce kyautatawa to ta game duk wani kyautatawa, duk wani kyautatawa. Ai amfani haihuwan kenan, zai gajiya. Haka ne ko ba haka ne ba? To abin da yake iya yi, ka lura da kyau, kuma wallahi ka sa a cikin zuciyarka za ka samu taimakon Allah. Ni ban ga abin da Allah ke gaggauta taimakon bawa ba irin mutum ya yadda zai taimaki iyayen shi.
Ba za ka tsiyace ba. Manomi ne babanka, eh, ka tara ƙanninka. Baba ya ce na'am, bana mun ɗauke maka gona, sai dai kewaya. Za mu je mu nome kawai. Komai za mu yi, har kuɗin taki. Mun sanya ma kanmu wane ya kawo kaza, wane ya kawo kaza. Ka dunkule suka ga yadda albarka zai biyo. Kila mun gane wannan da kyau. Amma sai ga ba haka ba, sai aikin banza. Kaga yaya ya dunkule, ya dunkule yan uwan shi a aikin banza. Za a je kallon ti, za a je kallon ƙwallo tare da shi da su. Wani uba ya tsinci kan sha irin wannan gonan nan ba za su ba, sai ya yi da gaske. In fa yana son su je gona, su bahi in ya fito sai ya tattaro fatanya, in ya zo tashin sai ya ji a ƙofar ɗakin, yana tashin sai ya ce kowa ya ɗauka. Daga masallaci ya ce wallahi daga can za a wuce. Idan ko ba haka ba, wasu hakwana a gidan ba sa yi. Wani ya san wanda nake wannan magana, sun san wannan uban, gashi kuma sun san shi tsayayye ne. Idan mutum yake zuwa zai ga, zai ji a jikin shi. Sannan sai munasaba za a yi ƙwallo, kuma ƙwallon za a yi shi da safe ne, kuma final ne za a yi. Ƙwallon nan dai da ake irin su Nation Cup ɗin nan, su kuma jarababbu ne a ƙwallo, sai sun kalla. Kawai su bahi ya tattara, sun je gona za su dawo, sun dawo, ya ce to gobe za a yi girbi, to kuma gobe ne ƙwallon. Suka rasa yadda za su. Sai babban ya tattaro su da daddare ce kai, muna son mu kalli ƙwallon nan, eh. Shi to abin da za a yi, kun dai san muka fita da safe ba za mu yi ma gonan nan ba sai an kai a zuwa, kaga ba kallo. To abin da ya kamata mu yi, 2 na dare mu je mu fara saran gonan nan, mu je mu girbe ta kawai. Subahi sanda baba zai tashe mu ya ritsa mu, mun gama. Shi to haka ko za a yi. Da daddare suka je suka ɗauki fatanya 2 na dare, suka je suka kasan aikin da ra'auki gare shi kamar sun sha ƙwaya. 3 da wani abu sun kifar da gona. Suka dawo suka ije fatanyi ko suka kwanta. Shi kuma su bayi na yi ya je tattaro fatanya yana su ce ku tashi, ku tashi, ku tashi, ga nan kowa ya ɗauka. Suka ce baba ko ɗauka, ce a baba ai mun je gona. Kai ni abokin wasan ku ne? Suka ce a mun faje gona baba. Ya ce ta kuma je. Suka kama hanya, suna zuwa ya tasa su, suna zuwa kawai sai ga gona kamar an share. Kai yaushe kuka yi wannan aiki? Suka ce 2 na dare. Da daddare kuka zo gona, me ya same ku? Me yasa kuka yi wannan aikin? Sai ɗaya karkace ce baba ai akwai ƙwallo ne. Ya ce Allah ya shirye ku. Yanzu Allah irin yadda ya je jawo su sai girbi akan abin da suke so. Da ya tsaya ma baban ne a zuwa gona akan abin da baban yake so ba. Da yawa iyaye na kokawa wa bil walidaini ihsana, shi sa malai ce iyaye a kyauta musu. Ai ahsanu bil walidaini ihsana wa hadha ya amu kulli ihsan. Wani gida ne matsalan shi gidan haya, to a gina masa gidan mana. Wani matsalan sa abin hawa, a siyan mashi mana. Wani matsalan shi ciyar da gida, to a riƙa masa gidan mana. Wani matsalan sa sutura, to a dinka masa mana. Shi yasa ya ce to duk ya gami ya ammu kulli ihsan qauliyin wa fi'liyin, nice kyautatawa da magana da aiki.
Kila mun gane, ba kawai ka zo ka gaishe shi na kwana ba. Akwai uban da yaron zai zo ya gaishe shi, na kwana, ina gajiya. Ran nan da ya zo wuciya ya ce ka ci durin uwaka da ina kwana. Kullum ka ce ina kwana, kullum ina kwana. Ya ce wallahi daga yau duk randa duk wata sai ka kawo min naira kaza. Ya ce wannan na sa maka ne sai an bani. Akwai wanda ya sanya ma uban, ya sanya ma ɗan, ya ce duk wata sai ya bashi 20,000. Ya ce kuma zaman lafiya kenan. Ni na san wannan sai da na shiga tsakani. Da bai kawo ba ya ce ba zaman lafiya. Da na tafi ya ce 20,000 dole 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 sai an ban. Na ce ba shi, ya ce a shi ba bata ya batun 20,000. Ya ce shi ba zai haƙura amma 20,000 dole dole sai an mai sai an bashi. Ya saurare ne ce a shi ba sai fa maganin 20,000 ina ta kwana. Batun sulhun ba za a yi bayan sai batun 20,000 ina ta kwana. Wallahi tallahi farin sulhu abin da aka yi kenan. Ce batun sulhu ba shi sai ya yi maganin 20,000. Na ce to kai kaji kai ka san abin da ya sa ya ɗauɗe mi ya batun 20,000 ya ce ba zai saurare ni ba sai an zo da 20,000. Ya kirgo 20,000 ya bada. Ina zuwa na bashi ya ce to aha malam yanzu za a yi magana. Din Najeriya ba wanda zan saurara wallahi in ba wannan 20,000 din. Ya ce din Najeriya yadda ka ji haka 20,000. Akwai wanda kuma ya sukan zo ya siya sannu kawu ya ce yawa ba su ba shi koko. Ran nan da ya ce sannu kawu ya ce kai kawo dai. Kullum bai ta kawo kawo kawo. Ina kawo yake. Kai Allah ya sa mu gama lafiya. Eh, kawo na da buƙata. Iyaye yara ku shiga dai ta yinku. Shi yasa ya ce ko ya ce wa fihi nahi anil isa'ati kuma ila walidaini. A cikin nan kuma akwai hani akan muna nama iyaye. Wa haka za yuqalu fi silatil aqari, haka ma ya faɗa cewa a kyautata ma, a kyautata wurin sadarwa ga makusanta, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai. Sun ma'amara bi ihsani ila nasi umuma, sai ya umarni da kyautata mutane gaba ɗaya. Faqali sai ya ce wa qulu lin nasi husna, ga ya mutane magana mai kyau, ai qaulan husna, ai kyau, ai qaulan hasana, magana mai kyau, mimma sanahu shar, cikin abin da yake da kyau a shari'a. Duk abin da zaka faɗa ka auna jama'a. Wa aqimu salata, nan ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. La'anna azamul ibadati albadaniyya wal maliyya, ya ce domin ita ce mafi girman bauta na jiki da aiki. Sallah da zaran baka sallah ka bari, ita ce mafi girma, baka ba da zakka ka bari. Thumma tawallaytum, sai kuka juya baya, illa qalilan minkum, sai dai kaɗan daga cikin ku. Wa antum muriduna, alhali kuna karkacewa. Ay akhbara annahum tawallaw an zalika wa tarakuhu, sai ba da labari cewa su banu Isra'ila sun juya akan haka, wa tarakuhu, sun bar wannan alƙawarin, wara azurihim, a bayan bayan su, illa qalilan minhum, sai dai kaɗan daga cikin su. Ai mimman aslama wa amana, sai yan kaɗan daga cikin su cikin wanda suka musulunta suka yi imani ga Allah, su ne suka cika wannan alƙawura guda nawa? Guda takwas. Allah ya tsare mana imanin mu, sai mu tsaya nan. Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka dare da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Akwai mai ƙarin mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Shugaban malamai. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.